Kai dattijo ne a kaina a shekaru, ka tashi kuma ka san yadda rayuwar karkara take, ka san birni da birni yake. Iyayenmu, ni a Makarfi aka haife ni, a Makarfi ne wayo kafin in koma Zaria da inda Allah ya sa na zagaya. Mahaifiyanmu da ƴan uwanta an yi lokacin da zuwa ta'aziyya ko gaisuwa ko barka suna jin kunya su fito da rana kamar yanzu dan kada a gansu. Sai rana ta faɗi suke fita. To yanzu wata mata aure ce ko Keke NAPEP ba ta fita yawo ba. Duk yawon Kaduna wata sai ta kullum sai ta fita. To irin su ne suke haihuwar ƴaƴan shugabanni.
La haula wala quwwata.
Ba su da lokacin da su mai ƴaƴa tarbiyya. Duk professor da ka gani yanzu a Najeriya, ɗauki a arewa ka cire kudu, duk professor da ka gani a arewacin Najeriya, idan ka ga professor 100, to professor 98 mahaifiyar shi ba ta yi karatun boko ba.
Gaskiya.
Amma yanzu duk professor da ka gani mace da professor da gani a jami'a, to mafi yawanci ba sa iya haihuwa ƴaƴan da za su iya gama digiri ta zaman lafiya. Sai da kuma mafi yawanci ƴan ƙwaya suke haihuwa.
La haula wala
Ba su da lokacin da za su ba ƴaƴansu kamar yadda waɗancan iyayen su suka ba su lokacin.
Suka ba su tarbiyya.
Na haɗu da wani mutum yau kwana 12. Babban mutum ne, ya ce na ji wa'azin ka sai da ne kuka akan maganar iyaye. Ya ce yanzu na zama jagora, ina da ƴaƴa da dukiya, ya ce na yi digiri ya kai 6. Ya ce mahaifiyata na kai shekara 10, ina shekara 1 mahaifina ya rasu, ban da gata. Na ce mata wancan ta ce na'am, ya ce ina son in shiga makarantar boko. Ya ce wallahi turmin atamfa duk duniya ba ta da komai arziki ta sai turmin atamfa ta ƙwaya ɗaya. Ya ce ta ɗaga ƙasan gado ta ɗauko turmin atamfa ta je ta siyar ta haɗa mun kayan makaranta. Ya ce abin da ya bani tausayi ya bani sha'awa, kai kiyaye wannan dan jama'a masu sauraron mu za su ɗauki darasi a wannan. Abin da ya bani sha'awa, Sardauna ya ce wallahi matan nan ta kai ni makaranta, na gama firamare, kafin in dawo makaranta ta yi min wanki ta yi min abinci, na gama secondary a daddafe, na tafi jami'a ne digiri 1, na yi na biyu, na yi na uku, na yi digiri 4, na yi digiri 5, na yi digiri kaza. Ya ce gashi ne aure na zama babban mutum, ina da 'ya'ya 10, 'ya'ya na wanda na haifa ya ce guda 6 suna da masters. Ya ce shekaran a nan da yake gaya mu yau kwana 12, ya ce jiya bayan na ji wa'azinka na fito, sai na ba ta abinci mun fira da ita, sai na ɗauko zannuwan take ɗan rufa da su a ɗaki, sai na sa na je na ɗauko omo a ɗaki na ina wankewa da kaina. Ya ce ina da ɗa babba likita ne, ya dawo daga abin nan, ya zo hutun sallah, sai kan faɗa, haba baba, ya muna gidan nan za ka rinka wanki? Ya ce wannan wankin wacce ta haife ni nake ma wanki, kuma mahaifiyar ku tana nan, ku ɗauki kayan mahaifiyar ku musu. Sai ya zauna yana ba su labarin lokacin da mahaifiyarsa take masa wanki, rigarsa guda biyu, ta ninke guda ɗayan, ɗayan tana jikinsa, ta ɗora a ƙasan gado, shine dutsen guga, babu dutsen guga. In ya dawo ya sai ya ce gashi Allah ya kai mu wannan lokacin, ya ce ban kyauta mata ba, akwai matsala. To yanzu ba dole ba ne ɗansa ya yi irin wannan abin da shi yake ma uwarsa saboda zamanin. Na tambaye shi nace amma yadda mahaifiyarka take da lokacin da take dawowa ta yi maka abinci, yanzu matanka akwai wacce ba ta aiki? To duk matan nasa guda biyu duka lakcarori ne.
Ba su da lokaci.
To ina suke da lokacin da za su yi maɗa faɗa? Da duk inda yaro ya motsa iyayenmu suna kallo. Shi yasa ga nagartar ba iri ɗaya ba ce.
Ba ɗaya ba ce. Akwai.